Jama'an Allah, ina ce wani bayani ne. Kun gani ni ma na ɗan fita in yi aiki ba, kun san aikin yan jarida sai a hankali. Ina ji wani kishin kishin ne da ban gane shi ba. An ce wai likitoci ko nurse nurse ne ko na FMC wai suna fushi akan mene? Kuna fushin mene? Kar ku yi fushi ba abin ku, sa ran ku a inuwa. Ni ma ba ni na kai zoman ba, an bani rataya ni. Ni ba ni nan na kirkirar magana ba, maganan da bari ma yaka, maganan da an faɗa min da shi ne na yi amfani. Eh? Maganan gaskiya mu yi yar tsakani da Allah da ni da ku. Yau in dai har kun san kun ɗauki sample na mutum, kuna suspecting yana da menene wannan virus ɗin, menene ya kamata ku yi? Ai bai kamata ku saki gawan shi ba ko da ya rasu. Za ku jira oda ni daga sama. Ni ban san wanda ya ba da izini a saki gawa ba. Yanzu an ce kuna haushi. To don Allah, don Annabi, ina roƙe ku ne. Gwamna, in kana kallo, shugaban FMC, na ji labarinka. Ka mini, an ce tun da ana yi FMC ba taɓa yi MD irin ka ba. Ni na manta sunan shi ba, ko da dai ban ma sani ba. An ce kai, wai kana yi aiki tibiri, kuskure baya wuce kowa ba. Kuskure yana kan kowa. Saboda haka likitocin FMC, na san an yi kuskure ne, an samu tangarɗa ne. Ku yi haƙuri, ku lura da patient da suna isolation center. Lokacin da kun ɗauki wannan aiki, kun karɓi wannan sana'a, kun yi alkawari fa, kun yi rantsuwa, a turanci ana ce kun ɗauki oath. Za ku lura da patient tsakaninku da Allah, come rain, come shine. In ji 'yan bautan ƙasa. Saboda haka don Allah, don Annabi, ku yi haƙuri. Ni na zo na ba ku haƙuri, ba ni na yi maganan ba, to na ce ku yi haƙuri. Ku lura da patient da suna isolation center, saboda na ji labari an ce kun ki zuwa ku duba su. To don Allah, don Annabi, commissioner health, ka yi haƙuri, a ba su haƙuri. MD na FMC, a yi haƙuri. Kuma nurses, ku yi haƙuri, ku lura da patient da suke isolation center. Amma maganan gaskiya, in har akwai kokonto na mutum yana ɗauke da wannan cuta, ko da ya rasu, bai kamata ku sake gawa ba. Sai ku jira shugaba. Ban san ko MD ku ne ya ba ku izini ku sake gawa ba, amma ku yi haƙuri o, yi haƙuri abin ku ba ku yi fushi ba. Yi ana ta zage ku, za a zage ku yau, a zage ku gobe. Ayya, likitocin ƙwarai, kuna na kan gaba yau fa. In ba ku ba gari ba. Ku yi haƙuri abin ku, ku yi aikin ku tsakani da Allah. Sannan kuma an biya ku allowance naku? In dai ba a biya ba, ina so in samu report. Ana biya malaman asibiti allowance da an keɓe nan na risk? Ana biya? Saboda ba wanda ya kai ku muhimmanci yanzu ba. Ko malamin makaranta bai mana amfani da kuna yi ba yanzu. Saboda haka don Allah ina son samu report. Duk wanda na da report ina son sani an biya su. In ba biya su ba, za mu bi kafa ne, za a biya ku allowance naku. Ina ce wani bayani ne.